Mu zalunce shi in dai an birne shi da aqidan baya son taimakon Annabi ko dar karkaji, wallahi yana wuta.
Wannan mutum Ɗahiru Usman Bauchi da ya mutu yau da asuba ko jiya da daddare, babu shakka wannan mutum mutumin banza ne.
Kutumar ubanka ma malam. Abba Hotoro, ka hotara uwarka wutsiya a wajen, tunda kai ɗan iska ne, banzan malami, jahili, jaki, ka zunduma uwarka wutsiya kai za.
Ƙarya ne, ba shahada suka yi ba, ba wani shahada. Mutane nawa aka kashe a Zamfara, Maiduguri, duk ba ku je sun yi shahada ba, sai akan waɗannan mushen guda biyu, sai akan waɗannan mushen guda biyu. Ƙarya ne, ba shahadan da suka yi, ba wani shahada, ba wani shahada, ƙarya ne. Sai wasu gumakan malaman ku guda biyu da wani yaro ɗan ƙwaya Albani a Zaria da wani ɗan damfara ɗan cuwa-cuwa a Kano ku zo.
Nan halakakken tsohon ga da ya mutu shekaran jiya, Ɗahiru Bauchi, wanda muna farin ciki da mutuwar shi.
Idan mahaifiyata yau za ta mutu akan biɗa, na rantsa da girman Allah ba zan yi mata addu'a ba, babu ko rakiyar gawarta ba zan je ba. Zan je in ci gaba da sabgar kasuwanci na ne. Me ya haɗa ni da ita?
To fa, wannan shine kaɗan dai daga cikin halin da malanta ta tsinci kanta a tsakanin al'ummar musulman da ke faɗin Najeriya, yadda aka koma yi ma juna raddi da kausasan kalamai, wanda da yawa daga cikin manyan malamai suke ganin cewa hakan ya saɓa da koyarwa addinin Islama, domin kuwa wannan hanyoyi ba su ba ne magabata suka biyo suka yi nasara. Tabbas akwai kurakurai da gyara a cikinsu. Ana ganin cewa suna bin irin waɗannan hanyoyi ne domin kawai su faranta mabiyansu rai, amma ba ita ba ce asalin koyarwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin ko babu inda kausasan kalamai, zage-zage da cin mutunci suka zamo addini, suka zama ababen da za su bawa waɗanda ba musulmi ba sha'awar shiga addininmu. Hasali ma sai dai su kyamace mu, su ƙaurace mana bisa abubuwan da idanuwansu da kunnuwansu suke saurare muna aikatawa da sunan addini. Wannan lamari dai ya ƙara zafafa ne tun bayan mutuwar babban malamin ɗarikar Tijjaniya, wato Shehu Ɗahiru Usman Bauchi, wanda kwatankwacin haka ya faru a baya a lokacin da marigayi Imamu Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi Allah ya masa rasuwa, wanda ake tunanin in dai manya ba su shigo cikin wannan lamari ba, an kawo wani tsari da zai daidaita lamura, to fa abubuwa da suka fi waɗannan girma ma za su ƙara faruwa a nan gaba kaɗan. Ga dai kaɗan daga cikin ababen da suke faruwa a tsakanin malaman addini a faɗin Najeriya.
Ya ishe mu abin ishara ƙwaya ɗaya fa, duk ana kokuwa wai ya mutu da la ilaha illallah, kuma wallahi ƙarya ne. Wa billahi allazi la ilaha illa, ƙarya suke, ƙarya suke. Mutum da tun kafin azumi bakinsa yana rufe, ko ihin baya cewa. Kawai ku fito mutane ku zo ku ce wai ya mutu la ilaha illallah. Mu ba mu wa mutum kowa sadan ya shiga aljanna, amma dai wanda baya son taimako Annabi mun san ba zai shiga aljanna ba. Wannan yaqini ne. Kaga ai ba mu zalunce shi ba. In dai an birne shi da aqidan baya son taimakon Annabi ko dar karkaji, wallahi yana wuta. Akwai dan waye wannan haka ne mana. Allah hukuncinsa in ya ga dama ya gafarta musu, in ya ga dama ya babbake su a jahannama. Ƙarya ne, ba shahada suka yi ba, ba wani shahada. Mutane nawa aka kashe a Zamfara, Maiduguri, duk ba ku je sun yi shahada ba, sai akan waɗannan mushen guda biyu, sai akan waɗannan mushen guda biyu. Ƙarya ne, ba shahadan da suka yi, ba wani shahada, ba wani shahada, ƙarya ne. Duk wanda ya ce sun yi shahada an kashe su suna sallah, su waɗanda aka kashe a coci aka kashe su, a coci aka kashe su. Waɗanda suke zuwa a masallaci aka suna sallah aka ɗaɗɗana musu bom duk suka mutu, ba wanda ya fito a cikin ku ya ce sai yi shahada. Sai wasu gumakan malaman ku guda biyu da wani yaro ɗan ƙwaya Albani a Zaria da wani ɗan damfara ɗan cuwa-cuwa a Kano ku zo kuna ma muna magana, kuna magana, kuna cewa wai kuna magana an taɓa malaman ku. Ku kuna tsoron Allah? Kuma kai yanzu da ka zo ka kira kake cewa an taɓa, wai a ce Shehul Islami, mu ba ma ne ba abin da babu yanda ya zo a cikin littafin mu cewan ana gaya wa malaman mu irin abin da kuke gaya wa malaman ku. Kai ka ji tsoron Allah. Sunan ka dakta ko dai baka bibiyan mu.
Ɗahiru Usman Bauchi da ya mutu yau da asuba ko jiya da daddare, babu shakka wannan mutum mutumin banza ne. Mutumin banza ne.
Mamaki. Wani malamin nan Abba Hotoro wai ya ce malam ya mutu wai mushe. To kai Abba Hotoro, ka taba ganin mutum ya mutu mushe? Kai kana musulmi, kai kutumar ubanka ma malam. Abba Hotoro, ka hotara uwarka wutsiya a wajen, tunda kai ɗan iska ne, banzan malami, jahili, jaki, ka zunduma uwarka wutsiya. Kai za ka bada aljanna? Ubanka ne zai bada aljanna Abba? Ubanka ne zai bada aljanna Abba Hotoro? Kai har ka ce wai mutum ya mushi mushi, Kai taron baban ka tura muna hoton babanka da ya mutu don kutumar ubanka. Da babanka ya mutu ka tura muna hotonsa ya yake. Banza, jahilin jaki. Ka taba ganin wani malaman Yoruba suna zagin yan uwansu? Ka taba ganin malaman Ibo wanda suke malamai, ka taba ganin suna zagin wasu? A Saudiya kaga suna zagin mutane? Senegal da sauran ƙasashen nan duka kaga suna zagin malamai? Ku kawai banzan mutane da kun ga wannan zagi wannan, wannan zagi wannan, kuma ku ne malamai, kuma kuna ƙara haddasa muna fitina. ‘Yan banza, maimakon ku yi wa Allah ya kawo muna zaman lafiya a ƙasa, Allah ya kare mu, abin da kowa ya mutu Allah ya ji ƙasa, ya riga ya mutu shi, kuma ya ga mutane. Kai in ka mutu sai mu ga wanda za su zo, sai mu ga mutane nawa ne za su zo su yi maka abun nan. Tun da babanka yake raba aljanna, ka hana shi aljanna. Dan iska kai, kutumar ubanka ma Malam Abba Hotoro, kaji dan iska kawai, banza, wawa, jaki. Kai malami ka yi karatu hakan nan, ku ke haddasa muna wannan fitinan duka arewa. Maimakon ku haɗa kan mutane, sai dai ku dinga zage-zage, kuna wawware mu. Kuma mu ne muke shan wahala arewa, mu ne bamu da hanya, mu ne bamu da wuta, mu ne bamu da industry, saboda ku 'yan bala'i kawai kun dinga wani wahala. Ubanka yake bada aljanna? Jahili kawai, ka ce wai mushe, ubanka ne ya mutu mushe.
Irin halakakken tsohon ga da ya mutu shekaran jiya. Dahiru Bauchi, wanda muna farin ciki da mutuwar shi. Taghutun ne min tawaghiti hadhihi al-umma. Ya halakar da al'umma masu yawan gaske. Maɓannaci ne na gaske. Da'iyatun ne ila shirki wa dalala. Da'iya ne mai kira zuwa ga shirka da bata. To Allah ya tafiyar da wannan dattin, ba su mi godiya ga Allah ba. Abin godiya ne ga Allah, ya tafiyar da wannan dattin ƙazanta. Amma mutanen su suna alfahari, suna jin daɗi. Ya ma yi wasiya a binne shi masallaci. Masallaci. Waya wasiya a binne shi masallaci. Ya subhanallah. Hadisan da suke nuna haramcin binne mutum a masallaci sun kusa zamantowa haddu tawatur. So da yawansu. Manzon Allah har yana cikin cuta ta rashin lanta ne ya rasu bai tashi ba, sai dai dinga hanawa. La tattakhidhu al-qubur masajid fa inni anhaakum an dhalik. La'natullahi 'ala al-yahudi wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Aisha tace yuhadhdhiru ma sana'u. Annabi yana firgitar da al'umma shine akan abin da Yahudawa suka yi na riƙan masallaci kabarbara, dan ka al'umma shi su yi irin abin da al'ummomin suka gabata na Yahudawa da Nasaru, dan kar ya mutu su ce za su binne shi a masallaci, ko su yi irin abin da Ahlul kitabi suka yi da mutanen su sadhiru ma sana'u. Yana kan shimfiɗan mutuwarsa, amma wai ya yi wasiya, ana ta alfahari, an mushi sallah bakin gidan shi, za a binne shi a cikin masallaci. Koyi da wa? Koyi da annabi? Ko kun san ba masu koyi da annabi ba ne ba. Annabi ya hana, ya haramta. To da kuke koyi? Da Yahudawa kuke koyi. Aikin Yahudawa ne. Allah kare.
Daɗin abin da wasu daga cikin matasanmu, in na ce matasanmu ina nufin masu rajin sunna, ba wai ina nufin ko wanda muke nan garin ko wanda muke unguwa ɗaya ba. Wasu na wasu jihohi ne, ban ma san su a fuska ba, na ƙoƙarin raddul fi'il, ma'ana ramuwar gayya ga abin da wasu 'yan bid'a suka yi akan malamanmu da suka rasu. Na tabbatar wanda suka bibiyi social media sun kalli yadda wasu matasa suka saka wa kansu linzami, suka faɗi maganganu masu nauyi, maganganu na ramuwar gayya, maganganu na mai da martani. To ku sani, mu a tafiya ta sunna muna da wata tarbiyya ta musamman wanda sauran mutane ba su da ita. Wato a ga sunnan nan a aikace kamar yana faɗa ta tare da mu. Duk lokacin da mutum zai yi maka abubuwa na cutarwa ko na muzantawa Ko na cin fuska ko yi ma malaminka ko manhajinka, to kai ka nuna masa cewa kana da saiti idan shi ba shi da saiti. Kuma da a ce cin fuska da muzantawa da aibatawa zai hana sunna gudana, to da ba mu kai wannan matsayin da muke ba. Wato matasanmu masu shekara 40, 30, duk ba ku san me aka yi a baya ba. Yarfe da zagi da ƙarerai babu abin da ba a yi wa malamanmu ba, amma wannan abun bai sa sun daina abin da suke ba, kuma suka mallaki kansu da taimakon Allah, ba su fito aka yi mahaukata biyu ba. Allah ji kan malaminmu Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, babanmu, kakanmu, Allah ji kansa da rahama da gafara. Kun san yadda ya rayu da wanda suka saba da shi a ƙasar nan. Sun zazzage shi, sun ci mutuncinsa, sun ci mutuncin mahaifansa, sun yi masa ƙage. Amma a iya abin da na sani, ban taɓa jin ƙasar ɗin malam ba, Allah ya ji kansa, wanda yake mai da martani ko yake zagi akan abin da aka yi masa. Bal duk wanda ya san rayuwarsa, kullum buɗe tafsirinsa sai ya ce duk wanda ya ji an zage ni ya ce zai rama mun, ban yafe masa ba. Saboda me? Ya san abin da yake. Attempting ɗin kashe shi a nan Kano da Kaduna har ƙasar Saudiya an bi shi. Ka karanta littafinsa abin da Where I Stand, wanda aka maida manufata, duk ya faɗi irin wani attempting ɗin na kashe shi. Allah ya ba shi kariya, ya zamo ainihin ba ta wannan hanyar zai mutu ba. Zan kawo misalai biyu zuwa uku. Su wanda suka rayu da shi, suka zazzage shi, suka ci mutuncinsa, bai taɓa mai da martani ba. Ba mu san me Allah zai wa bawansa a lahira ba, muna masa fatan alkhairi. To amma a rayuwar duniya sai da Allah ya nuna ma wannan magautan nasa shine sama da su ta kowane hali. Kuma zan ba ku misalai biyu ko uku. Akwai wani fitaccen mai kuɗi, kuma ɗan ɗariƙa ne, mutumin kirki ne, fitacce ne. To wata rana Abubakar Gumi ya dawo daga umara ko aikin haji, sai ya je ya ratsa ta gidan wannan mai kuɗin. Wani amini na, Malam Adam, shi ke bani wannan kisa. Lokacin da je sai ya samu akwai shehunai, tunda sun san shi mai kuɗi ne, mai taimako ne, suka biyo a sun zo mitin gidansa. Suna tsaka da mitin sai aka ce shi wannan mai kuɗin, ga Malam Abubakar Gumi nan ya zo. Sai ya zumbur ya tashi ya je, suka gana, suka gana, suka gana, shikenan ya dawo. To kafin ya dawo, su wannan shehunan da suka zo, zuciya iya wuya ya wulaƙanta su, sai suka kasa haƙuri, suka ce gaskiya abin da kai mu dai gaskiya baka mutunta mu ba. Muna cikin mitin saboda wannan ba wahabiyan ka zo ka yanke abin nan ma, ko ka ce mana ma kana zuwa. Malam Adam ya ce min wallahi da ya buɗe baki sai ce wannan ba wahabiyan ya fi ku alheri. Ya ce yanzu daga tafiyarsa biyu waye mun wa'azi na ji tsoron Allah. A cikin kuwa ya taɓa yi mun wa'azi ya ce ji tsoron Allah? Suka yi shiru. Ya ce kuma na yi juyin duniya in ba shi kuɗin mai ko kwabo bai karɓa, ko kuma yanzu kuɗin kuke so na baku. Yanzu wannan nasara ce ko ba nasara ba? Akwai lokacin da sarakunan arewa da dama, ko ka ce gaba ɗayansu ko kuma mafi yawansu, lokacin Gawan, afuwan, lokacin Murtala. Murtala ya naɗa Malam Abubakar Gumi Amirul Hajj na wannan shekara. Suka haɗu suka yi kutu-kutu suka samu Murtala suka ce ba su yadda Malam Gumi ya zama Amirul Hajj ba. Saboda macuci ne, mara gaskiya ne, suka faɗi abubuwa. Shugaban ƙasa ya rubuta ka da aika Malam Abubakar Gumi ga abin da sarakuna suka faɗa. Ya ce to, lokacin yana shirye-shiryen tafiya Saudiya.
Sai ce to ya soma aiki tun 1942. Ya ce to a bincika har ya zuwa lokacin ritayarsa da ma yanzu, in an samu ya ci sisin kwabo ba a kan gaskiya ba, to a hukunta shi, kuma bai buƙatar afuwa. Ya ce in ko aka bincika ba a samu ba, to wannan sarakunan kowa akan rawaninsa. Murtala ya kira su ya ce to ga takardar da ya rubuto, ya yadda a binciki aikinsa tun da ya fara har ritaya har yau. Gashi ya ce in an samu rashin gaskiya ko na sisin kwabo baya buƙatar rufin asiri ko afuwa. In ku ba haka ba, kowa a sai ku a bakin rawaninsa. Ya kuka gani? Suka ce to za su yi shawara. Har yanzu ba su gama shawarar ba. Allah ya ji kan ɗaya daga cikin sarakuna. Wata muna hira, ya ce wato bawan Allah nan, matsayin da Allah ya bashi a ƙasar nan abin sha'awa. Kun san Jama'atu Nasril Islam membobi manyan malamai ne na ƙasa da sarakuna. Ya ce wallahi wata ran muna hall za mu yi mutum. Duk sarakuna da manyan malamai muna ta surutu haya haya, wani bejin nawa ne. Ya ce sai na ji ɗif kamar an ɗauke wuta. Sai na ce lafiya? Sai aka ce ai Gumi ne ya shigo. Da wannan masu zagin nasa suna tsinarsa. Kawai yana shigowa kamar wani zaki ya shigo wajen abu da shiru, ba wanda ya ƙara cewa tak. Ya zo na bai ishe shi daraja da alfahari ba. Nawa suka shigo ba san sun shigo ba. Amma yana shigowa kowa ya ja girmansa. Saboda ga mai mutunci na bai kamata a rashin mutunci a gabansa ba. To wannan suna daga cikin abubuwa da muke gode ma Allah a kansu. To abin da nake so in ce, don Allah matasanmu, ba daidai ba ne idan malamanmu Allah ya karɓi wasu, wasu sun yi rashin mutunci da tsina da Allah ya ƙara nauyin ƙasa, Allah ya waye, mu ba a sa matasanmu su irin wannan, ba ku yi mana daidai ba, kuma ba ku yi abin da sunna ta umarce ku ba. Dan kun rama gayya kun ji daɗi, mai kuka ƙaro da shi? Kuma mutum da aikinsa ya je ya haɗu da mahalicinsa, in daidai ya ba shi lada, in yi ba daidai ba Allah shi ya san yadda zai da bayansa. Amma wallahi na yi takaici yadda na ga wasu daga cikin matasanmu suna ta ainihin maganganu masu nauyi. Wannan ba daidai ba ne, ku daina wannan daga yau. Ina faɗa mana ni'imar da Allah ya yi mana, wallahi ba za mu iya, bakinmu ba zai iya ba Allah haƙƙin godiya ba.
A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya shirya da mu hanya madaidaiciya tare da haɗa kan al'ummar musulmin baki ɗaya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa a tsakaninmu.